Wannan lamari ya yi matuƙar ɗaga wa mutane hankali, inda suke bayyana cewa gazawar jami'an tsaro, musamman a ɓangaren tara bayanan sirri da amfani da fasahar zamani, ya yi matuƙar muni.
To masu sauraro, da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Ga ci gaban labaran.
Ga abun da Malam Salihu Ɗan Tata Mahmud, wani mazaunin Abuja, yake cewa.
Gaskiya akwai sakaci wurin amfani da na'urori na ɗaukan labaran sirri da kuma leken asiri, wanda duk duniya yanzu da shi ake amfani. To idan ba sakacin wannan ba, ya za a ce inda 'yan garkuwa da mutane suke, duk da jiragen ɓoyen da muke da su da kuma wasu na'urori na zamani, a ce an kasa samu?
Shi ma Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo cewa yake.
Ina danganta wannan abun da cewa watakila jami'an tsaro suna tsoron su kai musu farmaki don gudun kada abin ya shafi waɗanda aka kama ɗin. Jami'an tsaro su cire wannan tsoron. Idan har su 'yan ta'addan suka san cewa jami'an tsaro garkuwa da mutane da suka yi ba zai sa su fasa kai musu hari ba, lalle za su daina wannan ta'annati.
Na zanta da wani ƙwararre a harkan sadarwa, la'akari da ci gaban zamani da ya kamata a ce ya taimaka.
Sunana Profesa Muhammad Ajiya, Profesan sadarwa kuma shugaban cibiyar horar da jami'ai fasahar sadarwa wadda hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta ƙirƙira. To shi wannan fasahar shine za ka ga a turaka a kakkafe, wanda wayar hannun nan tana magana ne da turakan nan da ake cewa mast. Shi kuma mast ɗin daga nan ne za a ɗauki wayarka a kai ta inda ake cewa switching center, shi kuma ya je ya nemo inda kake sai ya haɗa ku.
Farfesa Ajiya ya kuma ƙara da cewan.
To akwai fasaha waɗanda za a iya gane cewa wayarka a cell kaza take, kuma daga cell kaza za ta iya gano inda kake.
Na kuma zanta da Air Commodore Tijjani Muhammad Gamawa mai ritaya, inda yake cewa.
Inda aka gaza a wannan abu shine shi wayannan bayanan sirri da ake tattarawa, yadda ake sarrafa su, a dole ne fa mu tsaya mu duba, a ɗauki ma'aikata da yawa, a yi training ɗinsu. Kuma shi wannan maganan da ake na yadda za a gane location na mutanen, in ka duba yanzu police suna da shi, DSS suna da shi, a gaskiya an kasa ta wannan. Saboda haka dole ne a yi kyakkyawan shiri, mu koma kan drawing tables.
Na kuma zanta da wani makusancin iyalan da aka kashe diyarsu, Malam Hassan Musa, inda ya ce.
Wannan bawan Allah ba wani mutum ne mai ƙarfi da zai iya ce an yanka mai kuɗi zai kai ba. Ana cikin hali na sai dai godiyan Allah. Muna da roƙon jami'an tsaro su taimaka mana. Ba ita yarinyar ma kawai aka kashe ba, akwai 'yan sanda da aka halbe, sannan akwai ƙanin baban wacce na yarinyar da aka kashe. Saboda haka na wannan abun kawai sai da a ce la haula wala quwwata illa billah.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar 'yan sanda, amma haƙar bata cimma ruwa ba. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To masu sauraro, da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.